إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a barkanmu da sake dawowa wannan shiri. Muna kan waɗannan ayoyi wanda muke shafi na 7 har yanzu, wanda malamai sun yi bayanai da yawa a ciki kuma muke ɗora bayanai a kansu insha Allah. Idan muka duba za mu ga cewa malam ya yi mana bayanin al'ahad, alƙawarin da wanda Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, da wanda malam Dr. Nazifi ya yi maganarsa a can ayoyin baya. Waɗannan alƙawuran, shin alƙawari ne tun wanda aka ɗauka tun lokacin mutum wani alamun zarri har izuwa yanzu da muke? Idan malamai suka ce idan muka duba dukkan alƙawurran gaba ɗaya akan abu guda ɗaya ne, istislam ne, miƙa wuya kawai ga Allah subhanahu wata'ala. Mu ɗauka kuma miƙa wuyan nan kuma daga dukkan abin da annabawa suka zo da shi. Shi yasa a ciki duk gaba ɗaya, a ciki har wannan cikin suratul Ma'ida an yi maganar annabawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam musaddiqan ne, musaddiqan kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce na farko annabawa sun ba da labarinsa kafin ya zo, kuma yadda ya bayyana ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu haka ya zo bai bambanta ba. Sannan kuma ya zo ya faɗi abin da yake cikin littattafansu ba tare da kuma ya zamanto ya saba waɗannan abubuwan ba. Sannan kuma ya gaskata su kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da ya zamanto a cikin wannan littafin, kamar yadda wato Dr. Nazifi ya magana cewa dukkan abin da ya faɗa sai da ya gaskata. Saboda haka abin da ake buƙata a cikin wannan alkawarin gaba ɗaya cewa istislam, miƙa wuya, mutum ya miƙa wuya a cikin wato al'amuran da ya zamanto ya yi. Sannan kuma idan muka duba za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wataala yana yawan cewa uzkuru, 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 uzkuru. Shi ne suke cewa azzikr shine wato abin da ya zamanto wato ziddin nisyan, kada mutum ya manta. Suka ce yawanci ka'ida ce ta ɗan adam idan aka ci gaba da rayuwa, aka ci gaba da rayuwa, wato sai ya zamanto zai iya manta waɗansu abubuwan, zai iya manta waɗansu abubuwan, kamar yadda su Banu Isra'il ɗin lokacin mutanen Annabi Isa alaihi salam, fadala alaihim al'amad fa qasat qulubuhum, sai suka manta. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya musu waɗannan ni'imomin ne domin fa su sani yawwa.
Falamma nasu ma zukiru bihi.
To saboda haka kar su manta da waɗannan abubuwan. Kuma waɗannan ni'imomin ga su da yawa da yawa da yawa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo, amma Banu Isra'il da yake Banu Isra'il ɗin ne, sai ya zamanto dukkan ni'imomin nan da Allah ya yi musu wanda bai yi wa waɗansu, bai ba waɗansu irin wannan ni'imar kamar yadda ya ba Banu Isra'il ba, su kuma da yake la'imai ne. La'imai da ma'anar cewa an ba ku amma kullum inkari suke, kuma inkarin maimaituwa yake. Shi yasa nan mai baitin yake faɗa, idza anta akramtal karima malakta wa in anta akramtal la'ima tamarrada. To mu musulmi so ake zamanto ni'ima ɗaya idan an yi mana abin da za mu yi, tunda mu mun'im muke kallo ba ni'imar muke kallo ba, mu ji kunyar Allah subhanahu wata'ala. Mu ji kunyar Allah subhanahu wata'ala, kunyar da za ta sa cewa wannan ni'imar ba mu manta da ita ba. Kar mu zamanto Banu Isra'il da suke kallon ni'imar. To kuma wannan darasi ne a gare mu kan cewa abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka, wanda yake ƙaunar ka, wanda yake girmama ka, wanda yake son ka ya baka, to wannan ƙaunar da soyayyar mutum zai kalla, ba wai girman abin da ya zamanto ya bayar ba. Shi yasa ba daidai ba ne musulmi kullum mu yi ta kallon cewa a ga su wane garuruwan su lami lafiya, ga wani kaza ɗinsu kaza, ga wani kaza ɗinsu. Mu kalla don mu gyara, amma ba wai ya zamanto mu sa wannan hasra mu ga cewa rabbi ahana ne ba. Kamar yadda ɗan adam zai ce wannan babu wata ihana a ciki. Saboda mu musulmi Ubangiji subhanahu wataala zai ta jarraban mu ne, zai ta jarraban mu har lokacin da za mu tafi lahira ba mu da komai. Su kuma za a ta ba su, sai a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, shikenan kun cinye rabonku a duniya. Amma musulmi shi sai ya zamanto ya samu wannan. Ko wata tsarifa da malamai suke faɗa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iyya ya farhabu, kamar ni ɗin nan ku kiyaye ni, ni ɗin nan ku ji tsoro na, iyya ya fattako. Kuma a wancan karatukan baya kuma malam yana cewa Ubangiji ne kadai ake cewa fafirru ila Allah, ku gudu zuwa wajen Allah.
To ya za a yi ya zamanto mutum ya haɗa waɗannan abubuwan, ya zamanto a kiyaye Allah, a ji tsoronsa, kuma a tafi wajensa. Malamai suke cewa abin idan mutum ya kula, Ubangiji subhanahu wata'ala abubuwa guda biyu. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala kankin kansa abin a so shi ne, abin a ƙaunace shi ne, amma azabarsa da abubuwan da za su taɗe mutum ya zamanto bai iso gare shi ba, to mutum ya ji tsoron waɗannan abubuwan. Kamar a ce dai mutum ne zai isa wani waje, to a wannan wajen akwai wato ƙayoyi, akwai abubuwa kafin ya isa ya ɗau wannan abin da yake so. To ɗaukan wannan abin sai a ce ka yi hankali zuwa wajen can, saboda kar waɗannan abubuwan su tare ka, ka kasa isa zuwa waɗannan abubuwan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala aka ce ba mu misali, aka ce dukkan fulawa mai kyau akwai ƙaya a ciki, dukkan abu mai zaƙi kamar ƙudan zuma akwai harbi a ciki. Saboda haka wannan harbin ka yi ƙoƙarin ka kauce wa harbin ƙudan zuma, ko ka daure,
Ko ka kauce ko ka daure.
A ka kauce Ka samu magani.
ko ka samu magani.
To sannan kuma sai ka je ka ɗebi wannan ruwan, wannan zuman, sai ka sha ta yadda kake so. Wannan hanyoyin sai ka sa takalmi, wataƙila boot ne za ka sa, amma waye ka tattaka ƙayoyin ka je sai ka tsinci waɗannan ƙayoyin. To Ubangiji subhanahu wata'ala abin da yake nufi kenan da mu ji tsoronsa. Domin waɗansu sai su ce to dama wai ana ƙaunar Allah, saboda waɗansu a cikin kamar yanzu iyayenmu mata da waɗansu ma har mazan ma, Allah ya yi maka kaza, Allah kamar Allah wato
an fi magana tsoro akan Allah fiye da ƙauna.
Maimakon ya zamanto a ce ka ji kunyar Allah, Allah
ko ka ji nauyin Allah, ko ka so Allah.
Yanzu ya za ka yi da Allah in yana kallon ka, yanda yake ƙaunar ka, yake son ka, ya baka kaza, ya baka kaza, idan kai kaza kuma ba. Maimakon cewa Allah ya babbaka ka, Allah ya saka a kaza kaza, Allah ya tsine maka. To sai zamanto mutum yana ɗaukan waɗannan azabar da tsoron da zai ji, tsoro ne kawai, tsoron da zai hana shi isa izuwa ga Allah. Amma shi burinsa da tunaninsa kullum ya zai ya isa izuwa ga Allah da ƙaunarsa da sansa, kuma ya ji kunyarsa kan cewa zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ranar alkiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai zauna daga ni sai shi, misali kowane ɗaya daga cikinmu, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta. Sai ce ka tuna rana kaza ka yi laifi kaza. Sai mutum ya ce wallahi na tuna ya Ubangiji. Ce ka san na rufa maka asiri a duniya? Ce wallahi ka rufa min asiri ya Ubangiji. Ya ce to anan ma zan rufa maka. Ka tuna ka yi kaza, duk sai an kirgo mar. To shine ɗaya daga cikin salaf yake cewa, ya ce idan kana da wato sirikinka, wani misali da saba da misali da siriki, kana tsananin son yarsa, kuma wannan yar tasa ka shaƙu da ita, kana son ka aure ta, irin saɓani dai da ake samu kafin auren nan ya faru. To shikenan mutum sai ya zamanto ransa irin ya ɓaci ɗin nan, ya zo ya zauna tare da abokansa, ransa ya ɓaci. Sai ke wannan sirikin nawa ai kaza ne, ai kaza ne, yana ta magana ɓatanci a kansa, yana waigawa sai suka yi ido huɗu da wannan sirikin nasa. Kuma sirikin bai fasa ba, kuma ya aura mar yar nan tasa. Shine magabata suke cewa da wani idan koyaushe idan ya zo in ya kalli wannan sirikin, ya ce to mutum ya tuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai je fadar Ubangiji, zai zauna, kuma Ubangiji ya tunatar da shi waɗannan abubuwan. To gudun wannan sai mutum ya ji kunyar Ubangiji, ya ce ba zan yi ba ma, saboda kar in je ina jin kunya, kamar yadda ba zai iya zagin sirikin nan nasa ba, gudun cewa kar ya waiga kawai kwatsam ya ga yana ganin su. To balle kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita wannan ne domin mu ji kunyarsa, ba don mu guje masa ba.
So kaga ƙari akan wannan, a dai wannan ayar, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza lam tastahi Fasna ma shi'ta.
fasna ma shi'ta.
Da kuma faɗin Allah ta'ala, i'malu ma shi'tum. Kaga wannan kamar ba watan kamar tsoratarwa ce a cikin wannan ayar. I'malu ma shi'tum, tun daga abin da aka ce ku yi, ga abin da aka ce ku yi, kun ƙi, to kwa je abin da yake so. Amma mutum ba zai ga kuma abin da yake so ba. Kuma za ka ga abubuwa na uƙubar Ubangiji, fushin Ubangiji, azabarsa, in ka gwada su da rahamar Ubangijin da tausayin Ubangijin, rahamar da tausayin tafi yawa. Watan abin da zai ja mutum ya bauta wa Allah, ya ba Allah, sun fi na abin da Allah yake maka na baye-baye, sun fi maganar ma tsoratarwa. Domin yanzu ka duba Qur'ani ga baki ɗayan, ka duba tsakanin targhib da tarhib da yake cikin Alƙur'ani, targhib ɗin ya fi tarhib ɗin yawa. Kuma maganar Rahama, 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 tausayi ya fi yawan azaba wanda ke cikin Alƙur'ani. Sannan a ɓangaren da ya shafi masu karantarwa ko masu da'awa, ka duba Banu Isra'ila. Wani malamin yana cewa Banu Isra'il ƙaumun buhut. Wannan yana daga cikin yawan kalmomin da yake yawan gaya masa. Wani malami ne ɗan gidan Sheikh Muhammad Al-Aminu Shangiti a Madina. Duk sanda ya zo kan Banu Isra'ila sai ya ce kai, Banu Isra'ila ƙaumun buhut. Wato wasu irin mutane ne, in kana neman masharranta, in kana neman mugwaye, yau wato in kana neman irin waɗannan ka same su shikenan ka gama.
Je ba more.
To amma duk da yanayinsu, ka duba abin da malam yake faɗa, an musu umarni inda za a ƙirga umarnin da Allah ya ba su bai fice ƙwaya uku suka ɗauka ba a cikin adadin wanda Allah ya musu duka. Sun watsar. Kamar yanzu mutum ya zo ya ce da kai, da Allah ga ƙofar nan na buɗe, in ka tashi za ka shiga ƙofar nan, ka ɗan yi haka domin kar ka bige. In na zo ni kuma sai in zauna in dinga jan gindi, in shiga da jan gindi. Kaga wannan yana nuna watan akwai rashin ladabi, akwai kuma to amma haka aka ce musu, aka ce ga wannan garin ku shiga, wadkhulul baba sujjadan. Kaga babu ta yadda za ka ce mutum zai saka goshinsa yana goga a ƙasa har ya shige. Malamai suka ce ana nufin ɗan kuɗan duka kaɗan, amma da suka tashi sai suka canja wani abin daban. Wa qulu hitta, shi ma suka canja, saboda su wasu irin mutane ne, in an ce ku yi gabas sai su ce su kuma yamma za su. Kuma wannan ina daga cikin siffar da ake son duk wani bawan Allah musulmi ya kyamace ta. Watan ka zama kai ko da yaushe ka zamanto insan ne ijabi ba insan salbi ba. Ko da yaushe kai akan kanka ka dinga kawo alheri, ka dinga tunanin alherin, kuma in an gaya maka abin da yake na alheri kai sauri ka karɓa. To duk da wannan siffar da Banu Isra'ila suka siffantu da ita, sai Allah ya ce da su ya bani Isra'il, kamar yadda Dakta kake faɗa cewar Banu Isra'il, kaga ai ana fassara shi ne da Annabi Yaqub. Sannan kuma ita kanta Isra'il an fassara ta da Abdullah. Wasu suna cewa in aka ce Isra ana nufin Safwa, Il ɗin kuma yana nufin Allah. Shi yasa ma suke cewa duk inda ka ji wani suna ya ƙare da Il, to Il ɗin tana nufin Allah, kamar Abdullahi ne ko wani abu, yawa duk irin waɗannan abin da yake nufi kenan. Amma sai Allah ya kirawo su da suna na tausasawa, na girmamawa, da kuma mai da su asalinsu mai daraja. Sannan kuma wannan cikin usulubin akwai tausasawa a cikinsa. Yanzu kamar mutum ya zo ya ce da kai, a kai ɗan gidan malam wane ne? Kai Allah ya ji kan babanka, me yasa baka yi kaza ba? Ko ka ga mutum yana yin wani abu wanda ba daidai ba, ka jawo shi gefe ka ce amma a matsayinka na mutumin kirki mai kaza, ka ga babanka fa shi yake kaza, yake kaza, yake kaza. Mutum zaka ga ko dan kunyar babansa da aka ambata da girma babansa da aka yi, zai karɓa abin da aka yi masa. To aka ce wannan hatta a wajen karantar da mutane ya kamata a sanya wa mutane yawan tabshir fiye da
Targhib wa tarhib.
yawan tarhibi. Da ana gaya mana akwai littafi da ake karantawa da Daqaiqul Akhbar. In aka dinga wurga mutane a wuta ana gaya musu, za ka ɗauka cewar kwata-kwata babu wani daɗi, babu hanya kowace iri ce.
Zikirin jannati wan nar.
To shine ake cewa a ciza a busa, kuma yadda za a karantar da mutane a sanya musu usulubi na bishara fiye da usulubi na azabtarwa. Allah ya gafarta wa Sheikh Aminuddin, Allah ya masa rahama. Aka je wani taro na walima. Da aka zo taron walima din sai aka kira ni aka ce buɗe da karatun Alkur'ani. Ayar da ya ɗauko, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, sai ya ce malam dakata dakata, ana maganar walima biki, ana maganar farin ciki, me ka maganar sawfa nuslihim nara?
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace ai ayoyin rahama ake ɗaukowa, ayoyi na jin daɗi, ayoyin ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ina ma irin waɗannan ayoyin ka ɗauko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga dole yawa sai an dinga duba abin da ya kamata a yi.
Fikihu ne.
Kada wani malami da ake cewa da shi sunansa Malam Tsanani,
Subhanallah.
sunansa Malam Tsanani, kuma ya yadda kuma tsananin ya bi shi. Shi yasa zaka ga akwai malamin da za ce da kai malam dan aljanna. To duk wanda in ɗalibai suka ce malam tsanani, malam dan aljanna, in suka taho su biyu, in ka kalli fuskar kowa sai ka ga akwai wanda yake akwai alamu na tasirin wannan sunan da ɗalibai suke Suke gaya masa.
Tasirin wannan.
Sannan can inda Ubangiji Ta'ala yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Banu Isra'ila da aka ɗauko maganganunsu na umarnin da Allah yi musu, an ce su tsaye da sallah. Kenan a cikin addininsu akwai sallah. Wa atuz zaka, a cikin addininsu kenan akwai zakka. Warka'u ma'ar raki'ina. To a nan abinda wasu malamai suka yi istinbadi a nan, sun ce nan kiransu ake tunda a Ƙur'ani aka yi wannan maganar. Kuma Ƙur'ani bai mana bayanin irin yadda suke sallar su ba. Kuma a cikin littafinsu ba a karanto an gaya suke tasu sallar ba, amma dai an ce suna sallah. Kamar yadda aka yi maganar azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An san an yi tarayya a azumi, sai dai azumin wataƙila akwai bambanci tsakanin mu da su. Aka ce wannan ayar kira take yi zuwa ga a shiga addinin musulunci. Tunda wanda aka sauko da wannan Ƙur'anin kuma aka sauka masa da waɗannan ayoyin kuma i faɗa wa aqimus salata, duk wanda yake son yayi sallar da za ta zamanto karɓaɓɓiya a gurin Allah to sai ya irin sallar annabi. To kuma ba za ka iya sallah irin ta annabi ba sai idan ka shigo addininsa. Zai yi wahala ka ga wani mutum ba musulmi ba ina yin sallah, sai dai irin yara wanda suke rayuwa a cikin musulmi, wani lokacin za ga sallah tana ba su sha'awa suna kwaikwayon su, sai dai a ƙarshe mutum ya shiga addinin musulunci. To wannan ayat tana nuna a shiga musulunci domin a yi sallah kuma irin sallar annabi. Wa atu zakata, maganar zakka ɗin nan kaga ita ma wanda bai shigo addinin musulunci ba wataƙila ko akwai zakka ba irin tamu ba ce. Shi yasa suke ganin wa atu zakka ɗin nan za a iya fahimtar bayan zakka to akwai maganar tazkiyatun nafs ma da za ta iya shigo a cikin nan. A ba da zakka ta dukiya idan ana da ita, sannan kuma a yi ƙoƙarin a gyara zuciya. Warka ma'ar raki'ina. Shi kuma nan akwai wata ishara da malaman tafsiri suke, warka ma'ar raki'ina da aka rufe wannan ayar da shi, yana nuna cewar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan ayar, duk wani Bayahude da duk wani Kirista ya zo ya shiga addinin musulunci. Bayan Annabi baya nan, su wane ne wanda suka biye bayan Annabi sallallahu alaihi da irin abin da izo? Su ne sahabbansa. To sai a bi abin da sahabbai suka zo da shi. In ba sa nan a bi abin da tabi'ai suka zo. In ba sa nan akwai malamai a ɗora. Al'ulama'u warathatul anbiya. Domin anbiya abin da Annabi ya faɗa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warathul ilma, kamar yadda yake. Saboda haka wannan ana nuna mana kenan ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto yana bin magabatansa, kuma magabatan da ake so a bi su ne magabata na ƙwarai. Sannan a warka umar raki'ina ɗinnan akwai ishara akan mahimmancin al'umman musulmi su zamanto a dunkule guri guda. Tunda kaga yanzu magana sallah ake, sai aka ce warka umar raki'ina, kaka dinga yin sallah kai kaɗai. Ga hadisai wanda suka zo na falalar sallah a jam'i tana fifita sallar da mutum ya yi ta shi kaɗai a gidansa ko a kasuwarsa ko a ofis ɗinsa ko ma a ko ina ne da daraja 25 ko fiye da haka, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi wanda suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina ganin lokaci yana ta hararan mu, ina ga za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Fatan mu dai waɗannan manyan malamai Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Daman amfanin wannan shine yadda za mu koyi yadda za mu dinga yin tadabburi cikin Alƙur'ani, muna tuntuni cikin Alƙur'ani domin mu ɗauki darussa, mu ɗauki gurare wanda za a ɗauki izina, wanda kuma za a yi ƙoƙarin a sanya su a cikin aiki. Alƙur'ani daman gabaki ɗaya an saukar da shi ne domin a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. To Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke karanta Alƙur'ani, su yi tadabburi a cikinsa, su fahimce shi, sannan kuma su yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إنه القرآن حيث المعجزات بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.